أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Babun, ya ce wani babi. Min fada'il Umar, daga cikin darajojin Umar ɗan Khaddabi. Hadisi Ali an Ibn Abbasin: wudiya Umar ala sarir. Sai lokacin da aka ɗauko Umar, hadisi na 1545. Lokacin da aka ɗauko Umar ɗan Khaddabi a kan makara, gadon mamaci kenan. Ko an ɗauko shi kafin a sa a makara, an ɗauko shi bayan ya rasu za a yi masa likkafani. Fatakaffanahu nas, an samun likkafani, an haɗa shi tsaf, sai aka fito da shi za a sallace shi. Shine fatakaffanahu nas, sai mutane suka yanyame gawar. Fatakannafahu ne ko? Fatakannafahu. Sai mutane suka yanyame gawar tasa ta ko'ina, ma'ana gabar da yamma, kudu da arewa, duk aka yanyame, aka lulluɓe gawar. Kowa yana so ya taɓa. Yad'una wa yusalluna, suna taimar addu'a, suna taimasa addu'a, suna yi masa sallah. Qabla an yurfa'a, kafin a ɗauka a kai shi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗakin Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama ta yi mafarki, ta ga taurari guda uku, ta gaya babanta. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu, sai ya ce wannan shine tauraro na farko, sai Abubakar shine tauraro na biyu, shi kuma Umar sai da ya nemi izini, ya ce a je a tambayo ta, in ta yadda shi kenan sai a sa shi. Shi kuma Usman da yake dama yanayi ne na hayaniya, ba a bari an kai shi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai, aka binne shi a Baƙi. Hassan bin Ali shine bayan ya mutu, wasu ce a haɗa shi da babarsa, a kai shi kusa da babarsa a Baƙi, wasu kuma suka ce a haɗa shi da kakansa a cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ɗaugawa kuma ana shawara, wannan ya ce a kai shi kusa da babarsa, wannan kuma ya ce a kai shi kusa da kakansa. Sai dai aka rinjaya akan cewa a kai shi kusa da gyatumar tasa, shi Hassan kenan, ba a sahi a ciki ba. Sai ya zama iya su uku ne. To Umar shine na ƙarshe. Da haka Annabi sallama yana daga gaba, Abubakar kan Abubakar yana daidai kafaɗar Annabi.
Kan Abubakar yana daidai kafaɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma kan Umar yana daidai kafar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba a jere suke ba, a sun ɗan zama haka. To kafin a ɗaga shi a kai shi, ƙabla an yurfa wa ana fihim, ina cikin su, mutane sun yanyame shi. Falam yaru'ni illa rajulun akidhu mankibi, ya ce ba wanda ya ɗan tsorata ne sai mutumin da ya dafa kafaɗata, yana dafa kafaɗata ya na firgigi, na waiga na gawaye. Fa'iza Aliyun, sai na ga ai Aliyu bin Abi Talib ne. Fatarahama ala Umar, sai yi wa Umar addu'a, ya tausaya masa, ya masa addu'a Allah ya ji kansa. Wa ƙala, ya ce, ma khallafta ahdan ahabbu bidamma ne ko ahabba bil fataha? Ya ce baka bar wani mutum da na fi so an alƙallaha bi misli amalihi minka. Baka a duniya dai baka bar wani mutum da nake so a ce na koma ga Allah da irin aikinsa ba kamar kai. Ce ni ina so a ce na koma ga Allah da irin aikinka. To a duniya dai baka bar wani wanda zan yi koyi da irin aikinsa in so a ce aikinsa na koma ga Allah da in ba kai ba. Kaga wannan hida ce mai kyau ko? Ali bin Abi Talib yayi wa Umar ɗan Khaddabi ya masa hida mai kyau. Ce inda akwai wanda Ali bin Abi Talib yake so ya koma ga Allah da irin aikinsa a wannan zamanin ba kafin Umar ba. Ai Annabi sallallahu da Abubakar ai sun fi kowa ko? To ya ce bayan su babu wanda yake so ya koma ga Allah da irin aikinsa in ba shi ba. Wa aimullah, ya ce na rantse da Allah, in kuntu la'azunnu an yaj'alaka Allahu ma sahibika. Ya ce ni dama a zato na, zaton da nake shine Allah ya haɗa ka da kai da abokanka, shine Allah Maɗaukakin sarki ya kai ka ɗakin nan abin ne ka tare da Annabi da Abubakarin. Saboda me? Wa hasibtu anni kuntu kasiran asma Annabi sallallahu. Tunanin da nake shine na tabbatar da cewa ina yawan jin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kule na cewa zahabtu ana wa Abubakar wa Umar, na tafi tare da Abubakar da Umar. Wa dakhaltu ana wa Abubakar wa Umar, na shiga tare da Abubakar da Umar. Wa kharajtu ana wa Abubakar wa Umar, na fito tare da Umar, tare da Abubakar da Umar. To gashi nan ku sun zauna su uku, babu na hudunsu, har yanzu suna nan a tare. Kaga ko maƙotaka da Annabi, ga kabarinsa ga kabarinka, ai ba ƙaramar karama ba ce ko? To wannan idan da shedan bai ziga wasu mutanen suna ganin duk hadisin da ya inganta su kuma ba ne nasu ba. Kamar yanzu a ce Bukhari da Muslim suka rawaito shi, wasu yasu ce ma wannan Bukhari da Muslim suka rawaito ba su yarda da su ba, sai su ƙirƙiro hadisai na bogi wanda ba su inganta ba, malamai ba su yi Tsaya sun yi rubutu a kansu ba, su kuma su inganta su. To amma wannan hadisin kaga Ali bin Abi Talib ne yake wa Umar kyakkyawar shaida. Kenan yanzu duk wanda yake zagin Abubakar ko Umar ba tare yake da Ali bin Abi Talib ba, ko? Ba koyarwar Ali bin Abi Talib ba ce. Koyarwar Ali bin Abi Talib shine na farko, kaga shi Umar ɗin a lokacin da ya mutu fa sirikin Aliyun ne, ko? Ya aura masa Ummu Kulthum. Su kuma 'yan Shi'a suka ce kwataye kwataye, auren dole aka yi mata. Shi uban dole aka yi mara, shi ma yau yasa dole. Kuma ƙarya suke yi. Shi kawai abin da Umar yake so a rayuwarsa shine a ce jininsa ga wani mutum yana yawo, amma gauraye ne da jinin Annabi da jinin Umar. Abin da yake so kenan. Shi sa ya bawa Annabi sallallahu alaihi yarsa, ko bata aihu ba. Shi ne ke ganin so yake aihu da jinin Annabi sallallahu alaihi, a ce da jininsa da jinin Annabi sallallahu alaihi an haɗu, saboda tsabar ƙauna. To Allah bai ba, ita ma da ta aihun da ita da ɗan mutuwa suka yi. Kawai aka waye gari a gansa aka sun mutu. Ummu Kulsum ɗin ta auri Umar ɗin, kuma Umar ɗin ya aure ta, ya zauna da ita har suka haihu ɗa aka samu Zaidu. Kuma yaron ya matahi ne. Sai aka waye gari da uwar da ‘yar da ɗan duk aka gansu a mace sun mutu. Na haka ita Ummu Kulthum ‘yar gidan Fatima bata bar baya ba. Hadisi Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina ana na'imun ra'aytu an-nasa. Yace wata rana ina kwance ina bacci, ina cikin bacci sai kwa ga ana nuna mun. Shi baya mafarkin da ba gaskiya ba. Sai ake nuna mun ra'aytun nas, mutane, sai na ga mutane ana aka bujiro mun da su. Yu'raduna alayya wa alaihim qumusun, an bayyana mun su kowa da riga a jikinsa, kowa da riga. Minha ma ya bulugu thudiyya, daga ciki akwai wanda rigar tasa iya ƙirjinsa ta tsaya, iya nononsa kenan. Thudiyya shine ƙirji ko mama, tunda sudiyya ya ce kaga mama kenan ko guda biyu. To wani iya ƙirjinsa ta tsaya, bata gangaro cikinsa ba, bata gangaro ƙasa da nononsa ba. Wa minha duna zalika, daga ciki kuma ko da bata kai ƙirjin ba ko kuma bata kawo ƙirji ba. Suka ce duna zalika, ko dai ƙasa da haka ko sama da haka. Tunda a riwayar Tirmidhi ya ce wani ila surrati, wani ta kawo cibiyarsa, wani ila rukubatihi, wani kuma ta kawo gwiwoyinsa, wani kuma ila ansafi saqaihi, zuwa rabin kwanjinsa. Wannan ita ce riwayar Tirmidhi. Da haka za a iya ɗaukar kenan ita rigar ko dai ƙasa, duna zalika ana nufin ƙasa da ƙirjin, Ma'ana wannan iya ƙirji, wannan kuma ta kai ƙasa da ƙirji, ma'ana a iya cibiya, wannan kuma ta kai iya ƙwanji, wannan kuma ta kai iya rabin ƙwanji. Da haka in hadisin Tirmidhi ya inganta da ya rawaito, to ya zama fassarar wannan wa min ma duna zalika din. Wa urida alayya Umar Ibn al-Khattab wa alayhi qamisun yajruhu. Kaga can an ce wannan rigarsa iya ƙirji, wannan rigarsa iya cibiya, wannan rigarsa iya gwiwa, wannan rigarsa iya ansaf saƙaihi, ma'ana rabin ƙwanjinsa. Sai ga Umar ɗan Khaɗɗabu da riga yana jan takar ki. Qalu fama awwalta dhalika ya Rasulallah? Yace me ka fassara haka wannan mafarki, da me ka fassara shi? Qala, ya ce addina, ya ce addini shi na fassara wannan mafarkin na Umar ɗan Khaɗɗabi. Me yake nufi addini? Ana nufin Umar ɗan Khaɗɗabi zai tafi ya bar addini ya gama bazuwa ko'ina, kamar wannan rigar da ike ja, kaga ya tafi ya wuce, amma ana ganin sawun, ana ganin jan rigar ko? Kenan ya mutu, amma ba daina ganin, ba za a daina ganin abubuwan da ya aikata ake bibiyar tarihinsa ba. Ya mutu amma bai abubuwan da ya aikata kuma ana ganin su yanzu. Kawai mutumin da ya wuce yana jan rigarsa ki, idan ya wuce ya tafi za a ga ga inda ya bi ko? Ga inda ya bi. To haka Umar ɗan Khaɗɗabi bayan Abubakarin radiyallahu anhu ya bar duniya ya karɓa, to musulunci ya shigo Afirka, ya tafi ya je har Pakistan ko Afghanistan, ya je har wajejen nan haka, wajejen Isfahan. Duk da a gurin ba a gama tsarkake shi ba a lokacin. Ya dawo Yemen, Kuwait, du da aka musulunci ya faɗaɗa kuma ya bunƙasa, kuma an yi adalci, mutane sun ji daɗin rayuwa. Gwamnoninsu ya riƙe musu, duk gwamnan da ya zalunci mutum, in dai ka kawo ƙara gurin Umar ɗan Khaɗɗabi sai ya ɗau mataki a kansa, ya hukunta shi. Da haka babu wanda ya riƙe linzamin gwamnoninsa kamar Umar ɗan Khaɗɗabi. Ya riƙe su kyam, ba mai motsa, kuma komai sai da izininsa. In kwa talakan ka ya kawo ƙararka, to za su soke ka ko kai waye. Ya ce lokacinsa addini zai bunƙasa. To wannan mafarki ne fa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, alama ce ta cewa wannan mutumin zai kalifanci kenan bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma lokacinsa addini zai bunƙasa da arziki ya yawaita, daular musulunci ta zama ita ake tsoro yanzu, ba ita take tsoron wata daula ba. A hannunsa du su Hormuz aka ruguje daular Farisa, a hannunsa aka ruguje daular Roma da take Palestine, da take yankin Larabawa. Da haka ko su wa'annan in ba dan hauhinsa suke ji cewa ya ruguje musu daula mai tarihi ba, ai tun da shi ya kai musulunci, yi jagoranta aka kai musulunci garin, ai bai zama abin banza ba ko?
Ba zai zama abin banza ba. Amma sun mai da abin kamar siyasa. Hadisi Ibn Umar qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala baina ana na'imun, ina cikin bacci, ataitu bi qadahin, sai aka kawo mun kofi. Kofin akwai nono a ciki, labanin da nono a ciki. Fasharibtu, sai na sha nonon nan. Hatta inni la'ararriya ya kharuju fi azfari, sai da na ga na san nonon yana fitowa ta farce na, saboda tsabar ruwan ya na sha ruwa, sai ga yana tsatsowa ta farce na. Thumma ataitu fadli Umar bin al-Khattab, sai na ba wa Umar dan Khattab sauran. Qalu fama awwaltahu ya Rasulullah? Yace to wace fassarar kai wannan mafarkin? Qala al-ilma, sai ce ilimi. Yace ilimi. Kenan Allah madaukakin sarki yakan nuna wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin hidindimin da za su yi bayan mutuwarsa. Yana da ilimi kwa. Hadisa Abi Huraira radiyallahu anhu qala سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول, ناجي النبي صلى الله عليه وسلم أنا تشوى بين أنا نائم, ina cikin bacci na, ra'aituni ala qalibin, he na ganna a bakin rijiya, kururruma irin ta da kenan, wadda ba a yi mata, ba a kewaye bakinta da siminti ba. Ya suna wani rijiyar ne ta da? Ko sunanta rijiya wadda ake sa mata itatuwa, kawai dai a tona, babu wani a lulluɓe ta da siminti, a sa itace kuma a ɗaure gugan a jikin itacen. Da duk aka ake yi ko? Da duk rijiyoyin da haka suke. Amma yanzu haka zai wahala ka je ka samu rijiya ba a yi mata siminti ba, zai wahala. Yadda ake yin sarga da haka ake rijiya. In aka tona ta kenan ba za a ƙara kwaikwayar ta ba, ta yi ta ɓusgurewa tana faɗawa. In ta cike a dinga zuba mata juji a kanta. Alaiha dalwun, a rijiyan nan akwai guga. Fanaza'atu minha ma sha Allah, na ebo, na jawo, na zura gugan ya ciko, na jawo gwargwadon abin da Allah ya so na jawo. Thumma akazaha Ibn Abi Quhafa, sai Ibn Abi Quhafa, Abubakar kenan, sai ya karɓi gugan. Fana za biha zanuban aw zanubaini, sai ebo guga da ruwa falhi ne zanuban, sai ya ci ko guga biyu, guga ɗaya ko guga biyu. In suka ce shakka ce ta rawi, to ko ɗaya ko biyu kenan. Shi a rawun ne yake kokonto, ba annabi ne yake kokonto ba. Da haka mai yadda mai Mirqatil Mafatih Ali al-Qari ya faɗa a cikin sharhin Mishkatil Masabih cewa au ɗin ana nufin bal, au yana nufin bal. Ya ce Guga ɗaya ya ciko kai, guga biyu ne ko a'a guga biyu ne. Da haka au ɗin tana nufin bal zanubai ne, guga biyu. Wa fi naf'ihi da'afun, amma a jawo gugan akwai rauni, yana jansa da rauni, ba da ƙarfi ya finciko shi ba. Wallahu yaghfir lahu da'afahu, Allah ya yafe masa ya gafarta masa kurakuransa. Ai ba kurakuran, rauninsa. Thumma stahalat gharban, sai guga ya rikide kuma ya koma karɓi. Garba gugan fata kenan. Karɓi mu kuma ya ce da Hausa karɓi ko? Karɓi gugan fata shine da ake cewa yaro zura babanka ya jawo ko? Shine karɓi. Mu ya ce karɓi, gugan da aka yi shi da fatar saniya shine garba. Gugan da aka ba da fatar saniya ba shine dalo. To sai guga ya rikide ya koma karɓi. Fa akhadha ibn al-Khattab, sai dan Khattab ya karɓi gugan ya zira. Ga yafi gugan karɓi, bukatan guga ne. Falam ara abqariyan minan nas, ban taba ganin ƙarfan mutum da yake da zafin nama kamar Umar ba. Abqariyan ana nufin ƙarfa kenan. Wasu kuma suna ganin Larabawa tun kafin zuwan musulunci akwai wani daji ana ce masa dajin Abqar, cewa suke cewa aljanu ne a gurin. Da haka a Larabawa duk mutumin da ya aikata aikin da ba a saba yi ba, ƙarfi ya abin da ƙarfinsa ya sa ya yi abin da ba a saba yi ba, sai a ce masa abqariyan. Ya ce ban taɓa ganin abqariyan ƙaƙƙarfan mutum yanzu a Umar yana jawo guga irin yadda Umar yake jawo shi ba. Hatta taraban nasu bi atalin, har sai da mutane suka sa raƙumansu suka sha, suka ƙoshi, suka gurfanar da zazzaunar da raƙuman nasu. Shine bi atalin, mana inda aka zaunar da raƙuma, suka samu guri aka share, aka durƙusar da su, duk suka zauna. Ga ruwa an sha an ƙoshi, aka zauna kuma ya tsirga musu sannan a tafi. Ana har sai da mutane suka share fili suka zauna, suka zazzauna, suka sun koyar da raƙumansu. To hadisin biyu ne, ba mu karanta wannan ɗin sai mai bayani a kansa. Hadisi Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala uritu fil manami anni anza'u bidalwi bakratin ala qalibin. Yace ni na ganni ina janyo ruwa da guga, amma gugan irin na yarinyar raƙuman nan. Ka san raƙuma su suke jawo ruwa a da ko a wurinsu can, sai a sa ƙaton karɓi sai ya ci ko kuma sai a ɗaura raƙumin sai a ce ya ja, sai ya ja, in ya zo baki baki kuma ya kama ya fito da shi. To raƙumin ma daban-daban.